Uku, akwai Yahaya, wanda yanzu ma kamar yadda ake zagin mai girma a shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ana cewa ina sa yan uwa a gwamnati. Na ji an ce ɗaya daga ciki ma shi ne mataimakin chief protocol, shi ma ya saka kanansa, banda sirkai, banda sauran abubuwa da za su iya biyo baya. To shi kuma wannan shi ma abin wannan gaba ce wadda ake ciki. To in banda wa'annan, akwai wanda ya fi ni kusa da Sanata Rabiu Kwankwaso, amma wani taɓa fitowa ina faɗa dimokuraɗiyya ce, ra'ayi ne, siyasa ce, inasa in yi nawa. To wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka ina so in gaya muku cewar ni Musa Ilyasu Kwankwaso, daga yau, daga inda gwamnatin jihar Kano ta ba da umarni ta hannun kwamishinan shari'a Daideri, wanda shi ma ina tausaya masa, ba a yarda da shi ba tunda dawowa suka yi tare muka yi Malam Ibrahim Shekarau da su, kuma duk abin da suke su ma tsitsi suke yi, suna cewa ba a yi musu daidai. Amma dai za ta fashe, za su raina kansu, za su rabu, kuma wata ran za mu haɗu. Na gode Allah har za a rubuta takarda a ce Musa ya dame mu a rediyo a rubuta. To ga wani tarihin na bayar. Idan wani ina tunanin cewar Musa Iliyasu Kwankwaso kan wallasa ne, to ba kan wallasa ba ne. Idan wani na tunanin ya fi son Injiniya Rabi'u Kwankwaso fiye da ni, to ƙarya yake, bai da dangantaka ko alaƙa ta kusa fiye da Musa Iliyasu Kwankwaso.
Suke cewa sun fito gari ɗaya kuma suna
Duk wanda ya faɗa ko gari ɗaya, to balantana kuma wanda suka tsince shi a titi.
Honorable Musa.
Wannan shine abin da yake akwai a taƙaice. So kaga Musa ba zai iya tantaunawa akan dan baki da kunu ko da tasono ko da hanci ko waɗanda suke magana ta tana sa su samu abinci ba, kuma suna gode min. In sun koma ne za su yi zagi dan a ce sun biya abin da suka biya. Ku ci gaba da zagi na dan Allah dan Annabi, ni kuma zan ci gaba da caccakar gwamnati dan al'umma su gane cewar abin da aka faɗa akan gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, cewar an ɗebi kayayyaki, an ɗebi filaye, to ga waɗanda suka fi kura da zaki wajen wawasu. Wannan shine abin da yake.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, mu da mu kalli irin kace ce a wani kowane lokaci akan yin suka a ce wannan gwamnati ba ta aiki, ba ta aiki. Ga ayyuka kala kala tana ballowa, a cikin ayyuka har da gadoji da za su kare wajen kauro uku, wanda ɗiban ɗalibai da aka yi wajen guda 1,000 za a fice, an fita da su. Ga wasu ma ƙari ana sa ran a yau ɗin nan za su ƙara fita. A ce wannan gwamnati ba wani aiki da take taɓuka.
To ai ni ka san ba makaho ba ne. Yanzu duk wanda yake da hankali, yaya za a ce a gwamnatin binda sun san cewa sun yi laifi kuma kotu ta tabbatar da Nasiru Gawuna da Garo, a ce a cikin kwana 30 kai kasafin kuɗi na biliyan 48, sannan kuma yanzu ka zo ka kai bajet ɗinka a yau, sannan kuma ka zo ka ba da aikin gada, ciki har da wadda lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje muka ce gadan nan akwai matsala ta Ƙofar Nasarawa. Ku 'yan jarida ne, Muhammad Garba yi fira gidan gwamnati, Abba Gida Gida lokacin shi gwamnan Kano shi ne kwamishina na WAK, suna da adawa, suka fito suka yi ta zagi har da rubutu, suna cewa ba su yarda ba. Aka zo ma aka janye wannan magana, aka ce a bar magana. Yanzu duk mai hankali, a ce ka ware maƙudan kuɗi ka ce za ka zo kai fentin gada saboda jan da ake gani ya yi dishi-dishi, wanda shine matsalarsu, in babu ja to akwai matsala a Kwankwasiya. Ka zo kurin ka ce dan za ka yi fenti ka sa jan fenti, ka ce za ka zo ka rushe wannan guri ka tarya mutane hanya, wannan zalunci ne ba ƙarami ba. Kuma abin da ya sa ni bana damuwa, ni Musa Ilyasu Kwankwaso na yadda mutanen nan tattara kayan suke yi su tafi dan abu biyu: su bar mana ayyuka. Yanzu an zo an ruguje dama gada mara kyau ce, tun daga da kansu yanzu sun ce za su gyara. Ba mu ba mun faɗa mun ce za a gyara, sun mana ƙalubale. To yanzu gashi da kansu za su yi. Amma dai duk da jagoran ya ce fenti za a yi, to za mu gani za a rushe wani gurin ko iya fentin za a yi. Kaga idan aka rufe ta, tunda watanni ne, kun ga da inda ake tsarin shari'an nan, nan da 'yan kwanaki, sati 2 za a tafi a saurari appeal a Abuja. Ana gamawa Supreme Court ba a ɓata lokaci. Kun ga abin da ya faru a Tinubu. Ne fatan alkhairi da shugaban jam'iyya da Kashin Shatima da kowa da kowa 'yan jam'iyya. To kaga tunda sun ga yanzu lissafin da suke 'yan watanni ne, ba su fi guda uku ko huɗu ba, to bari su kawo matsala. In an zo suna da irin wannan matsalar don wanda za a zo a cusa a mutane. Amma dai kamar inda na gani da kuma inda na gamsu, mutanen nan kansu ya buga. Kuma abin takaici, wai saboda ƙarfin gaya wa 'yan uwansu 'yan Kwankwasiya, watan ɗora musu igiyar zato wadda ta fi alƙali ɗauri, wadda sun ga an yanke shari'a sai su ce a mun yi nasara.
Wai mutumin da kawai an yanke shari'a ta Bola Ahmed Tinubu da Atiku, wai shine suke posting a kabar labarai, shi kenan ta yi daidai da tamu, za a kori appeal. To kuskuren da rashin sanin ya kamata, da rashin zuwa kotu, da rashin bibiya, da ɗora sa igiyar zato, ita ta sa suke ganin cewar akwai nasara. Da abin da muka yi ɗin nan wata 6, babu abin da za a canza, ba wani abu da za ka je ka kawo. Idan ma ka yi shari'a wadda ta yi kamanceceniya da taka, yaushe za ka zo ka ɗauko ta ka kawo ka saka ka ce ga iri kaza, bayan baka yi ba a kotun farko ka zo ka saka ta, ka sake kawo wani abin sabo ka ce za ka shigar, wanda kun ga cewar in abu ka zo baka yi shi ba, ba za ka shigar da sabo ba. Akan haka aka kori ta Atiku. To ƙwarin gwiwa daram dam, Gawuna Garo is coming, kuma ɗan Kwankwasiya zoom jabbal kalam da yadda Allah da ka gaya musu wannan sun faɗi. Appeal zoom, Supreme Court zoom, Gawuna Garo sun zo da yadda Allah. Mu dai abin da muke buƙata, idan sun zo ku duba waɗanda suka yi muku wahala, ku tsaya akan masoya na gaskiya, waɗanda aka ɗauko daga baya bayan ta faɗi, ku karɓe su ku yi musu gidansu daban. Waɗanda suka je suka yi abubuwa na ɓatanci, ku karɓe su ku yi musu gidansu daban. Su fito su faɗa mutane a gidan rediyo me aka saka su, wace igiyar zato aka saka su. Daga baya bayan shekara 4 in aka ga ƙoƙarinsu a ƙananan hukumominsu, a shigar da su a yi musu abin da za a yi musu. Domin kowaye ike siyasa ba zai yi shi kaɗai ba, kuma zai iya karɓar ɗan jam'iyya, kuma ina goyon baya. Amma dai abin da nake cewa, waɗanda suke wahala, waɗanda suka jajirce, waɗanda ba sa jin tsoro, waɗanda suke social media, waɗanda suke TikTok, waɗanda suke bayanai, waɗanda suke mai da raddi, ga su nan ta yanar gizo, wadda ni ban san ma irin ta ba. Da mu da muke fitowa muna gaya mutane gaskiya, muna cire al'umma daga igiyar zato, muna cire su 'yan Kwankwasiya daga igiyar zato. To muna so mu gaya muku 'yan Kwankwasiya, ku daina ɓata a kanku lokaci da gaggawa, ku je gurin mutanen nan sun samu abin da suka samu su sallame ku. Ina matasa, ina mata, ku daina ɓata lokacin ku a gidan rediyo kuna wahala. Ku tafi yanzu yanzu ɗin nan a ba ku kasan ku, kuma ku karɓa, ba ma bakin ciki. Burinmu da fatanmu a taimake ku. Kuma na ji daɗi na fara ganin waɗanda suka ɗauko suka ɗora akan wannan igiyar zaton, wanda suka ɗora akan a zo a harbi mutane da danko, a zo a cuci mutane, sun fara fitowa kafa ya labarai, an daina ɗaukan wayarsu, suna ta hayaniya, suna cewa ba su yadda ba. To ba wannan za ku yi ba, ku yi dandazo ku je gidan gwamnati, ku ce ina sakataren gwamnati, ina gwamna, ina mataimakin gwamna, a sallame ku, kada a yaudare ku, domin a daina cewa da ku za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan abu ku kun samu, mu ma ku samu, farin ciki muke muku, domin kada ku zo kuna nadama bayan an tafi, ku zo ku riƙa cewa an cuce ku. Ni na faɗa muku gaskiya.
Wasu sun amfana fa a auren zaurawa da fitar da ɗaliban.
Da Allah ka daina mana maganar auren zaurawa. Wannan auren zaurawa abin da aka yi ta buge-buge, aka yi rigima a kansa, abin da ishige ai yayi huci. Wannan ba wani abu da yake akwai. Ko na ɗalibai da aka ce an kai mutum 1,000 aka ce an ɗauka, ai na yi program na tambaya, na ce an ɗauki mutum 1,000, Kwankwaso yana raba musu naira 200, dala 200. Amma har yanzu daga gidan gwamnati ko mai magana da yawun gwamna ko kwamishinan ilimi, ku da kuke 'yan jarida ku kawo min wayannan mutum 1,000 da aka ɗauka aka tura India. Yanzu yana cewa za a yi kaso na biyu, akwai Uganda da sauransu. A nawa nawa aka ɗauke su? Shin an biya musu wannan kuɗi ne wanda ike dala kaza ne, dala 1,000 ne ko dala 2,000 na shekara hudun da za su yi digirin ne? Ko irin matsalar baya ce wadda aka haifawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, aka ɗiba aka ba su na shekara ɗaya, wani rabin shekara, amma Dr. Abdullahi Umar Ganduje saboda kishi ya zo ibiya wa'annan biliyoyi, 'yan Kano suka manta, duk wa'annan wanda suke a waje ana program ba sani ba, ba shi ya kai bai biya ba, suna ta kuka an basu a cikin matsala, maza da mata. Suka zo gidajen rediyo da Freedom suna yi waya a kai musu ɗauki, babu abinci, mata ne za su shiga wani hali, kar su je su ɓaci. Aka zo wannan abun, shi mai girma gwamna iga cewa akwai hatsari, izo ibiya kuɗin nan. Duk kun manta wanda aka yi a gidan rediyo. Ina wayanda suke, ina mutanen da suke yaba Kwankwaso, ina wayanda suke yabawa, me yasa ba su yaba Ganduje ba da yayi? Ko Ganduje ne kawai bai iya aiki ba? Wannan ya biya na wata 6 na shekara ɗaya, Ganduje ya biya na shekara 3 da rabi.
Amma babu wanda yake magana da Abdullahi Umar Ganduje dan kiyayya.
Amma wannan Dala 200 kuɗin ruwa aka ce.
Da kuɗin ruwa kwana nawa? Ya yi bayanin nawa ne kuɗin makaranta, nawa ne kuɗin abincinsu na shekara 1 ko shekara 4?
Amma sun ce akwai tsare-tsare masu kyau a wannan.
A fito da shi a gaya wa mutane idan babu coge. In ko ba su fito da shi ba, mun san inda aka yi cuku-cukun. Za mu fito, za mu fasa kwai, za mu faɗi waye consultant, za mu faɗi wanda ya ɗauki dalar, za mu faɗi inda aka saka ta, za mu faɗi kuma wanda ikaita. Daga nan za mu tura wa su Jafar Jafar ga dala inda suke wa aiki, wanda ta ninka wanda suke shari a kanta.
To, Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, zan ɗan ƙara mai da kai baya kaɗan. A ɗazu ka bayyana cewar alaƙarka da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta auratayya da kuma gari, musamman yadda ake ganin cewar wasu suna fitowa suna ƙalubalanta cewar ba kama da wani alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa. Wasu za su ga cewar wannan alaƙar ta auratayya da ta shiga tsakani, ba ka gani watakila shi yasa suke gani ya kamata ka sassauta wannan hamayya da adawa da kake yi masa kai tsaye, tunda watakila kai baka kallon kowa a gwamnatin jam'iyyar NNPP sai shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
To ai ka san ina tsammanin kai ba cikakken Bahaushe bane, girman binni kai, amma ka manta cewar ana yin gaba a cikin gida tsakanin ma watan yan uba, ana yi ma uba ɗaya, ana irin wannan rigimar da kishi. Ba ka sanin ana kishi da mata? Ai mun yake da wannan layin. Ai Alhaji, kinsu nake ina gaya ma cewa gashi ina goyon baya, akwai wanda ya fi ni kusa da su kuma ina son su, so nake su gyara, in an samu dama a taimaki kowa.
Eh, misali ai magana hamayyar ta siyasa.
To hamayya kuma ba ra'ayi ɗaya da can ai mun yi jam'iyya ɗaya, ko ka manta sanda muke jam'iyya ta Kwankwasiya ba tare muke da Sanata Rabiu Kwankwaso ba? Ba mu kai zaɓe ita zaɓe ba a 1998 99? Duk wayannan yan Baberiya waɗanda zan kira su, wasu daga ciki suna ina? Musa Ilyasu Kwankwaso yake tare da Kwankwason. Ba mu muka yi yaƙin ba kuma ya ci zaɓen? Kuma a lokacin mai girma da Abdullahi Umar Ganduje shine ma ya tsaya firamare election, aka yi man magudi, kuma Kwankwason da mu aka haɗa aka yi abin da aka yi a Gabasa aka da Tudun Wada aka rubuta kuri'a. A ƙarshe kuma aka zo aka daidaita a Gidan Rimi, aka ba shi Ganduje mataimakin gwamna kuma ya yadda. Duk waɗanda suke gindinsa yanzu ina suke? Su waye suka san Kwankwaso? Sanda muka je muka yi yaƙi a Madobi, sannan ɗan majalisar tarayya kowace local government guda ɗaya ɗaya ne, muka yi yaƙi muka zagaya, ina assistant director, wanda daga nan i ritaya ya zama ɗan majalisar tarayya, ya tafi rep, aka zaɓe shi deputy speaker, ya zama abin da ya zama, ya dawo ya zama gwamna. Suna ina mutanen?
Ai kai ce Wai buƙata ce a wancan lokacin da Kwankwason bai biya maka ba, shi yasa ka koma kalubalantarsa.
Waye a ciki? Waye a ciki? Ya biya mu. Ai da abin da muka yi tare muke. Na taɓa faɗa na ce da kai gashi ni rigima ta i taimaki al'umma, i taimaki mutane.
To ai yana taimaka al'umma kamar yadda suke fitowa suke faɗa cewa ga abubuwa da
A ina yake taimako? Garin mu ɗaya da kai? Ai ba garin mu ɗaya da kai ba, ka je mana ko ka tara ka tara mutane.
Wannan rabon kayan tallafin nan da aka yi, an ce al'ummar ƙaramar hukumar Madobin nan sun amfana a matsayin ƙaramar hukuma ta jagoran jam'iyyar NNPP.
To kayan Tuni na yi bayani. Wannan kayan tallafi an cuci mai girma shugaban ƙasa da Kashin Shatima, Allah ya saka musu. Abinda aka ce a saya ba shi aka saya ba. Kuma wannan irin zaluncin da ake zalunta al'umma, idan suka gane gaskiya to za a ji babu daɗi. Wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka dan muna yan uwan juna, ba hamayya nake ta kiyayya ba, magana nake ta a gyara. In ka ji na fito na faɗi abu, na ce a gyara. In an yi abu ba daidai ba, zan fito in faɗa in ce a gyara. An yi aikin kwangila a gida, ka tare da shi gyararre, za ka zo ka ƙara ɗiban wayansu kuɗi, in ce ba daidai ba ne, muna zargi, a gyara. An zo an ba da aiki na hanya ko na gada, ba shi ake buƙata ba, a gyara. Mutane suna jin yunwa, matasa da ka taho da su baka taimake su ba, a gyara. Ba magana kai ɗalibai ake ba, wanda ba za ka iya biya musu kuɗin makaranta ɗungurungun ba, tunda ka san za ka tafi, a gyara. Wannan shine demokradiyya, ita ce siyasa, ita ce daidai, ita ce gaskiya. Don wa za a ji tsoro? Ba wanda muke jin tsoro. Saboda haka mu mun goda Allah, Musa Ilyasu Kwankwaso star a demokradiyya, a kuma rigimar siyasa wajen fitowa da gwagwarmaya ta gaskiya. Duk wani wanda zai zo yi magana, zan ce da Allah koma gefe, ni da kakanka nake magana, babanka ma bai ishe ni ba, balantana kai da kake dan kuci ku ba ku.
Kana so ka ce tare kuka yi siyasa da kakan nasu kenan ko?
Kwarai kuwa, mu ne ma muka yi masa yaƙin neman zaɓe ya zama dan majalisar tarayya.
Yana nufin kenan tare kuka fara?
Na ce da kai kafin ma ya fara, mu ne ma komai, mu ne ma gaba da shi in ka ɗauko tsari na demokradiyya, domin mu muka je muka yi yaƙin, shi yana ma'aikaci aka kuma zaɓe shi, kuma ya zama deputy speaker, ya dawo ya zama gwamna, yi abin da ya yi, ya tara dukiya, ba abin da bai da shi, ga su nan biliyoyi, wasu kadarorin ma ba san inda suke da su ba. Saboda haka ka gani abin da nake cewa shine Kai idan kana cikin demokaradiyya za ka saka wani ya saka 'ya'yansa, wani kana zargin ya ɗiba, wani kana zargin ya raba filaye, to kai ma ka bayar.
Kana so ka ce kai yayansa ne kenan a siyasa?
Wannan ba ma ya uba ba demokaradiyya ba ce ko ce kai da kai faɗa ake yi. Mu ne muka yi yaƙin, mu muka rubuta kuri'ar, mu muka je muka kare, aka yi shekara 30 da wani abu. Wa'yansu ma da suke rigimar siyasa akan Kwankwaso ba a haife su ba, ban san shi ba. Wani ina Nijar, wani ina Rano, wani ina wani gurin, bai ma san waye Rabiu Kwankwaso ba.
Nan gaba watakila za ku iya dawowa ku zauna ƙarƙashin dandamali.
Na taɓa cewa ba zan siyasa da Rabiu Kwankwaso ba idan ya gyara igamsu cewar abin da muke faɗa gaskiya ne, za a taimaki al'umma. Ai ni ba makaho ba ne. A cikin irin waɗannan 'yan baki da kunun akwai wanda i rantsuwa, amma ban san matsayinta, ban san matsayin kai rantsuwa ka dawo gurin mutum ba. Akwai wanda i rantse ya ce ɗan garinmu ne, kuma i rantse bai male ya ce ba zai taɓa siyasa da Sanata Rabiu Kwankwaso ba saboda ya yi masa ba daidai ba, ya sa an kulle shi. To kaga ya dawo kuma yanzu yake zuwa ina ihu, Injiniya Rabiu Kwankwaso ai mu shine jagora, jagoran ƙarya. Kuna ƙarya, kuna gaya mutane ƙarya, yan baberiya kurin wanda ba san me suke yi ba, yan baki da kunu, yan hanci da kirci, ido da kwantsa.
To Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, ga lokaci ya zo ƙarshe.
hanci da tasono. Wai mutum ya fito yana cewa shine kaza. Muna jan hankali. Kamar inda muka Ai mun gama da magana oda wannan kuma abin shari'a ne za mu gamu da su a kotu.
Daga ƙarshe me za ka ce dangane da ita wannan oda da To menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar
Abin da zan faɗa shine akwai filaye da muka samu labari a Farm Center ana ƙoƙarin yi. To su ma muna ba da shawara, zargi muke yi, kada a yi wannan aiki. Akwai sauran filaye da muke zargi a Fanshekara opposite Barrack, fili ne suka ɗauko wata dabara da hikima, sai a nuna cewar ba lokacinsu aka yi ba, sai a haɗa baki da ma'aikata, sai a ɗauko, sai a yi rubutu, sai a yi certificate, sai a saka matacce, watan Dominic Oneya ya mutu, sai a sa hannu ya yi gwamnan Kano, ko Kanan Wasai ya mutu, sai a sa hannu. To irin wannan sai a ce an yi backdating, sai a karɓi kayayyakin. To su ma mun samu labari ko mun ji meeting ɗin da ake yi, tunda sun ga gurin babu shugaba, ya yi laifi an dakatar da shi, to suna ƙoƙari su kawo wannan cuwacuwar, ana nema neman filaye da gurare. Wayansu ma ba a nan jihar ba, akwai a Legas, duk mun zuba musu ido, ana ta takura, ana cewa wani ya kawo kuɗi, duk da ana kotu. Da irin wayannan abubuwan idan muka samu labari za mu gaya wayannan mutane kasu yadda su ba da kokobo, kada kuma a yi wannan abun. Idan muka zo za mu bincika, za mu duba. Ni dai abin da na faɗa shine mai girma Gawuna da Garo in sun zo a tsare suke, ba za su yi tozarci ba, ba za su ci mutunci ba, amma za su duba abu wanda aka yi na ka'ida a bi. Kuma a ƙarshe ina buƙatar, na ji ana ɗiban ma'aikata bayan sun koro 'yansu. To duk irin waɗannan abubuwan da promotion da aka cire, ni na yi mamaki ma ƙungiyar kwadago ta yi shiru. Kada Gawuna da Garo su zo ku riƙa gaya mana za a kira 'yan jarida a yi zanga-zanga. Ga 35,000 an kasa baku, ga kuɗi, ban ji an yajin aiki ko za a yi zanga-zanga. Wannan ma kar ku ji tsoron kowa, ku fito ku bi hakinku. Duk irin waɗannan abubuwa su muke gaya mutanen jihar Kano, su muke gaya al'umma, su muke so a bibiya, su muke so a bi a gyara. Idan ba za a gyara ba, tun ba za mu shiru ba. In mun ga kuskure sai mun faɗa, in an ga wani abu ba daidai ba sai mun ce ga shawara, ga kuma abin da muka ji. Kuma muna ji ana ƙoƙari za a karkato ƙananan hukumomi, su ma muna tattara bayanai, in muka ji abin za mu sanar. Amma dai yanzu za mu yi shiru mu ji abin da yake faruwa. Kuma duk abin da aka yi muna zaune za a gaya mana cewa ga abu kaza an yi ba daidai ba, mu kuma za mu gaya al'umma. Kuma muna gaya wa 'yan jam'iyyar APC, kada wani mutum ya riƙa zuwa ka gama abu a waya ka riƙa buga mutane waya, ai ga 'yan Kwankwasiya sun yi posting. To posting shari'a a posting ake yin ta? Kuma ku ji abin da alkali faɗa ba na Supreme Court, ita mutane ku daina raina kotu, ku riƙa yin magana a cikin waya, kuna text, kana breaking news, ai wannan case iri ɗaya ne da namu. Wai ina ruwanmu da case da iri ɗaya da naku? Harbo ya harba mutane. Mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To masu sauraro, duka duka na muka zo ga ƙarshen wannan tattaunawa da Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam a ƙarshen inuwar jam'iyyar APC, wadda kotu ta bayyana a baya bayan nan. A madadin hukumomin kafafen yaɗa labaran da aka saurari wannan tattaunawa, musamman Freedom Radio da muka sami wato wakilcin Bashir Sharfaɗi, sai Saidi Haruna Kutama da kuma Kabir Ina Hayin Hago, sai kuma wato Abubakar Abdulkadir Dan Gambo. Sunana Aliyu Safiyan Alhassan daga Aminci Radio nake cewa mu huta lafiya.